Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci. A yau insha Allahu za mu yi tutorial a kan yadda za ka ɗauko application, wato application ɗin da ka sauke a Play Store, ka dawo da shi kan wayarka ko kuma ka sa shi a cikin memory. Sau tari in mun ɗauko application a Play Store, yakan ba mu dama ne mu gan shi a iyakan wayarmu, ta yadda ba za mu samu dama da za mu sa shi a cikin folder ko mu sa shi akan memory ba. Sai dai ko mu tura wani, sannan shi wanda muka tura ɗin ya ƙara dawo mana da shi, sannan za mu samu damar da za mu ajiye shi application ɗin a kan wayarmu. So yau a tutorial ɗin da za mu yi, insha Allahu za mu yi bayanin yadda ake wato copying application daga kan waya, ko da na kan wayan ne, ka ajiye shi a wata folder ko akan memory, wanda yin hakan zai taimaka ma ko da misali ka rabu da wayanka, to za ka iya tura wannan application ɗin a memory ko kuma a wani waje, wanda ko da ka canza waya za ka saukar da su ba tare da ka je Play Store ka ƙara downloading ɗinsu ko wani abu makamancin haka ba. So kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna ƙara sanar da ku a shafinmu na Facebook mai suna Arewa Teach. Mun buɗe shi ne domin amsa ƙorafe-ƙorafe da kuma wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da tambaya da kuma shawarwari, wanda za ku yi searching ɗin Arewa Teach a Facebook, wanda za ku gan shi ya buɗe kamar yadda yake a nan wajen. Shi wannan shafi mun buɗe shi ne domin amsa tambayoyi da kuma ba mu shawarwari akan yadda za mu tafiyar da al'amuran channel ɗinmu da kuma yadda za mu ci gaba da taimakawa al'umma wajen fahimtar waya da kuma sauran abubuwa makamantan wannan. Sannan shi shafin namu zai taimaka ma wajen samun dukkan wani bidiyo ko kuma wani posting da muka yi na wanda ya danganci bidiyon da za mu saki ko kuma wani abu makamancin haka. Za ku iya searching ɗin shi a Facebook Arewa Teach, za ku gan shi kamar haka, sai a danna like domin samun dukkan tutorial ɗin da muka yi. So yanzu bari mu koma kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin. So akwai application ɗin da ake amfani da shi wajen gudanar da wannan aikin. Shi application ɗin shine File ES File Explorer, wanda kwanaki mun yi bayani yadda ake kulle folder waya da shi wannan application ɗin, har mun ba da link ɗinsa, da yake mun duba a Play Store babu. So yau ma za mu ƙara sa link ɗinsa a wajen description da kuma comment, wajen yin comment na wannan bidiyon, sai a ɗauko shi saboda shi ne ake gudanar da wannan aikin. So dama mun ce za mu dinga kawo tutorial ɗin lokaci ya samu a kan shi yadda ake aiki da shi wannan File Explorer ɗin. So yanzu dai bari mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin. Yanzu misali daga nan akwai application da yawa wa'inda sun zo akan waya ne, ba mu da ikon da za mu iya tura wasu ko kuma mu iya ajiye su ko da zuwa gaba mu yi aiki da su. Kamar misali, bari in dubi wani application guda ɗaya. Kamar misali calendar ko kuma wannan calculator ɗin. Su wayannan na kan waya na ne, yana da bambanci da na kowace waya. So amma zan iya ajiye su in na siyi wata waya ko da irin ta ce. Kasancewar akwai application ɗin da ba sa supporting a wasu wayoyi in dai ba asalin kamfanin da suka ƙirƙira ba. So misali ko da na zan canza waya ko kuma zan siyi wata waya irin tawa, to zan iya ɗaukan wannan calendar in na ga cikin ta ya mun, zan iya ɗauka na ajiye, in na canza wayar sai na yi installing ɗinta kuma ta yi aiki a ciki. So kasancewar ita File Explorer ɗin mu yi searching ɗinta a wancan tutorial ɗin namu ba mu gan ta a Play Store ba. To saboda haka za mu ba da link ɗinta a wajen description da kuma wajen comment na wannan bidiyon, sai a ɗauko ta a maimakon mu je Play Store mu yi searching ɗinta. So bayan ya kasance mun ɗauko ita File Explorer ko kuma in muna da ita, za mu buɗe cikin File Explorer ɗin ne kamar yadda na buɗe haka. So daga nan za ta buɗe mana, za mu ga dukkan wasu abubuwa da suke cikin wayarmu, wayanda suke sabi da kuma tsofi. Kasancewar dai mun ce za mu yi tutorial ne akan yadda za ka dawo da application ko ka ɗauko application daga cikin wayar taka ka kawo shi kan memory ko kuma kan wata folder taka. So bari mu je kai tsaye ga yi, saboda in mun ce za mu faɗaɗa abin za mu iya tsallake tutorial ɗin ko kuma mu tsallake jawabi akan tutorial ɗin mu tafi wani waje na daban. So daga nan wajen, daga saman nan ga application, wanda in ka taɓa application shine zai yi searching ya kawo ka nan wajen, bari ya ƙarasa buɗewa. So daga nan wajen da muke gani dukkan wasu application ne da suke kan wayarmu, wanda daga saman nan wajen mun taɓa nan, zai ba mu damar da za mu yi selecting na application, wato nan user application ko kuma user app, su ne kamar application ɗin da suke running a kan wayarmu. Sai kuma wayannan wanda system application, wanda su application ne na kan wayar, kamar su Calculator da calendar da muka yi jawabi. Sai kuma nan wanda wato application da aka yi installing a kan wayar tamu kenan. Sai kuma nan wanda muka yi installing a kan SD card, wato application da muka yi installing ɗinsu a kan memory kan wayar mu. So kasancewar dai mun ce za mu yi bayani akan yadda za a ɗauko application ɗin ne, ko kuma application da suke kan wayar mu, ko kuma muka ɗauko su a Play Store, za mu ɗauko su mu kawo su kan wayar mu. Bari mu je kai tsaye gai. So daga nan wajen wayannan application ɗin, akwai wanda na ɗauko a Play Store, akwai kuma wanda aka tura mu. Yanzu misali kamar wannan Quran ɗin da wannan map ɗin da wannan Twitter ɗin, duk na ɗauko su a Play Store ne. Wanda in ka ɗauko su a Play Store ba za su baka damar da za ka sauke su ba za su baka damar da za su zama suna kan wayarka ba, sai dai ka yi installing ɗinsu, wanda in ka goge su daga installing ɗin ba za ka samu damar da za ka gan su ba. So yanzu in kai marking ɗin su application ɗin da kake so ka saukar da su a kan wayar taka ko kuma ka ajiye su akan wata folder. So daga nan wajen a ƙasan nan akwai uninstalling kamar yadda yake a nan, akwai backup, akwai share, akwai kuma web search, akwai more. So daga nan za mu zo mu taɓa wannan backup ɗin kamar yadda yake. Wato shi in mun taɓa backup ɗin, shi yana nuna cewa kamar mun kwafe su daga kan wayar mu, mun kawo su cikin wata folder wanda ake kira da backup. So bayan mun yi backup ɗin nasu, za mu je file manager na wayar mu domin mu gano inda suke. So yanzu mu je file manager na wayar mu kamar yadda yake a nan. So ga file manager wannan, mun je file manager, za mu shiga cikin kan wayar mu. So daga nan za mu duba, za mu duba, za mu ga wata folder da aka rubuta mata backup app. Bari mu lalumo ta sai mu shi kai tsaye. So ga ta a nan wajen, wanda ita wannan folder ita ce take ajiye dukkan video application ɗin da muka kwafo daga kan wayar muka kawo su kan memory. Ga Twitter wanda muka yi marking, ga Google Map ko kuma Map, ga iQuran, wanda su ne muka yi marking ɗinsu, muka yi backup ɗinsu. So wayannan ɗin yanzu suna kaman akan memory kan wayar mu ne ko kuma akan wata folder, wanda ko da misali muna so mu ɗauke su ne mu ajiye su akan memory mu, za mu iya copy ɗinsu ko mu yi moving ɗinsu kan memory ko kuma wata folder wanda za mu ajiye, wanda ko da mun sai da wayar tamu ba za mu yi losing ɗinsu ba. Sannan kuma ba za mu je Play Store mu ƙara ɗauko su ba, suna nan dai akan wayar mu, wanda hakan zai taimaka mana wajen ajiye dukkan application namu. Ko da misali sun kai guda 1000, ba sai mun je Play Store mun ƙara ɗauko su ba ko da mun canza wayar mu. So a nan za mu dakata, sai mun haɗu a wani tutorial in Allah ya kai mu zuwa gobe ko anjima. A kasance da Arewa Teach. Kada a manta, ga wanda ba su taɓa alamar subscribe ba, muna buƙata da a taɓa alamar subscribe, saboda taɓa alamar subscribe ne zai baka damar da zaka samu dukkan wasu application ai wasu bidiyo namu wanda suke da alaƙa da kimiyya da fasaha a kowane lokaci da muka yi uploading ɗinsu. Sannan ita ƙararrawa, in an taɓa ta, shine zai nuna cewa duk lokacin da aka ɗaura bidiyon za ta yi sanar da kai, wato in datan wayanka tana buɗe za ta sanar da kai. So a nan za mu dakata, sai mu haɗu a wani tutorial in Allah ya kai mu.